Da wannan dama in yi kira ga gwamnatin tarayya da Allah ta ƙara duban mutanen Najeriya da idon rahama, a sake duba abin da ya shafi farashin man fetur. Jiya jiya nan muna murnar Maulidi zai shigo, aka yi ƙari wanda yake yau ta kai ga a gidan mai sai ka sayi lita ɗaya a wani guri ₦1,500 a gidan mai. A gidan man gwamnati sai ka sayi lita, in ka samu, ₦897. Saboda haka, don girman Allah, gwamnati ta duba wannan. Mun san cewa gwamnati ba ta yin abu da gangan don ta azabtar da mutane, amma a duba wannan. Amma abin da nake so in gaya wa 'yan uwa masoya Annabi, wallahi addu'a kawai, "Allah gyara Najeriya, Allah gyara Najeriya," ba aiki ba zai yi ba. Wallahi aikin shine takawa. Idan ka shiga kunci kana neman mafita, Qur'ani ya gaya maka me za ka yi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu mene? Makhrajan. Amma Allah bai ce wanda yake neman mafita ya ta addu'a ba. Addu'a sinadari ne. Kamar mutum ne motar shi ta faci, sai ya zauna gaban taya, "Taya, dan alfarman manzan Allah ki cika. Taya, ina haɗa ki da Annabi Muhammadu, ki cika." Allah, yaushe wannan taya za ta cika? Sai an kawo mene? Wannan abun na hura iska. Sai an kawo wannan abun na mene? Na hura iska. Duk addu'ar da za mu yi kan ƙasar nan ta gyaru, idan mutanen ƙasar ba su gyaru ba, ƙasar ba za ta gyaru ba. Amma shugabanni ne ke fara gyaruwa, al'umma ta gyaru. Iza salaha ra'asu salaha baqil jasad. Wannan shine ka'ida. Iza salaha ra'asu salaha baqil jasad. Idan kai ya gyaru, to sauran jiki zai gyaru. Ma'ana, idan shugaba ya gyaru, al'umma za ta gyaru. Ba kamar yadda wasu za su ce muku ku gyaru sannan shugabanni su abin nan ba. A'a, shugaban ne zai fara gyaruwa. Shi yasa Umar ibn Abdulaziz, shugaba adili, ran da aka je binne shi, shugaba ne khalifa mai adalci, ran da aka je makabarta binne shi, a makabartar takarda da rubutun haske ta faɗo. Abin da aka rubuta a takardar shine: "Bismillah, amanin minallahi li Umar ibn Abdulaziz minan nari." Wannan amincewa ne daga Allah zuwa gurin Umar dan Abdulaziz cewa ba zai shiga wuta ba. A makabarta yana shugabanci, takarda ta faɗo da rubutun haske a jiki. Imam Suyuti ya faɗi wannan. Saboda haka shugabanni su yi ƙoƙari don Allah. Albarkatun man fetur Allah ya ba mutanen Najeriya ne don mu ji daɗi, ba don mu wahala ba. Tunda an cire tallafi, ana tunanin da cire tallafin mutanen Najeriya za mu ji daɗi. Sai ya zamana kuma da cire tallafin mutanen Najeriya mun shiga wahala. To a koma yadda ake da, a dawo da tallafin nan. Gwamnati ta ci gaba da ɗaukar tallafin nan. Kuɗin nan na mutanen Najeriya ne. Sannan abu na ƙarshe kafin sauka ga samari, duk sanda irin wannan abu ya faru, kamar abin da ya faru kwanakin baya na zanga-zanga da sauransu, a tambayi malamai ne duk abin da za a yi. A samu kamar liman, a samu halifa a Funtuwa, misali na bayar, ga abu ya zo an ce a yi kaza, a yi kaza, ya kuka gani a ɓangare na shari'a? Za su gaya muku. Amma ba matashi ba, saboda yana ganin ana yin abu ba kyau, ya yanke hukunci kawai ya yi abu da kanshi. Yin haka bai haifar da ɗa mai ido. Abu da zan gaya mana, farashin kayayyaki a Najeriya, ko kuma ce yanzu a Funtuwa, tunda muna Funtuwa, kafin a yi zanga-zanga da farashin kayayyaki bayan an yi zanga-zanga, wane ne ya fi?
Farashin kayayyaki kafin a yi zanga-zanga da farashin kayayyaki bayan an yi zanga-zanga, wanne ne ya fi? Yadda za a gane, farashin litan man fetur, mu ɗauke ta a matsayin misali, kafin a yi zanga-zanga nawa ce? Farashin litan man fetur da yanzu an yi zanga-zanga nawa ce? Wanne ne ya fi? Me aka samu kenan? Sannan an kashe wasu, an raunana wasu, an ƙona dukiyar wasu, an ci mutuncin wasu, an yi ashar, an yi zage-zage, an lodi kayan jama'a. Ya za Allah ya kyala mutane? Sau da haka duk abu in ya zo a garin Funtuwa, ‘yan uwa samari masoya Annabi, a je gurin liman, a je gurin halifa, ce ga abubuwan da muke ji, ya mu shiga ne ko kan mu shiga? Wannan koyarwar Shehu Ibrahim ya bayar. Shi yasa yau a garin Funtuwa da sauran garuruwa, je ka ofishin 'yan sanda ka tambayi DPO, akwai musulmi a nan a tsare? Zai ce maka akwai. DPO, ina son magana da su don Allah. In ya baka dama, ku je cell by cell ka tambaya a kowane cell, kai, akwai musulmi a nan? Zaka ji sun ce eh. Akwai 'yan Tijaniya a cikin ku? Zaka ji sun yi shiru. Ba ɗan Tijaniya a cell. Ku gwada a nan Funtuwa, babu. In ya ce shi ɗan Tijaniya ne, a ce ina zawiyarka? Kila ma za ka ji bai san me zawiya ba, bai san me zawiya ba. Dalili, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya nuna mana hanya. Shi yasa akan maganar kidnapping, ka je Katsina, headquarter 'yan sanda, ba za a iya samun maka da ɗan Tijjaniya wanda yake suspect ne na kidnapping ba. Armed robbery haka, duk wani criminality, ba za ka samu almajirin Shehu ana tsare da shi akan haka ba. Amma yanzu kana iya zuwa ofishin 'yan sanda na Funtuwa ka gwada, ta wanda za ka samu batijjane kila yana ofishin 'yan sanda, kila sanadiyar bashi ne ko sanadiyar kuɗin haya, wani dai abu wanda yake civil case ne misali. Amma criminal case ba za ka samu ɗan Tijjaniya ba. Kuma ka gwada in an tashi daga nan ka je ofishin 'yan sanda na Funtuwa, ba za ka samu ba, saboda tarbiyyar da aka bayar kenan. Girmama liman, a ganshi a durƙusa a gaida shi, a ga halifa a durƙusa a gaida shi, ba shi ne girmamawa ba. Girmamawa babba shine al'amari ya taso a tuntuɓe su, me za a yi? Wannan shine hakikanin girmama. Amma ka gani ka durƙusa da ni, umarni na baka bi, ko kuma tuntuɓa ta baka yi, ba girmama. Ka durƙusa ka gaida ni, so what? Amma abu ya taso a zo gurinka a tuntuɓe ka, ya za a yi, shine cikakkiyar girmamawa. Allah ya ƙara Funtuwa albarka. Wannan ƙungiya da membobin ƙungiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu albarka, su da zuri'arsu da iyayensu da dukkan abin da suke yi. Sannan jama'ar Funtuwa gaba ɗaya, Allah ya muku albarka. Mu ma da muka zo muka shiga cikin ku, Allah ya mana albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih.